Mazan Jiya. Muhammad Babangida ne ke muku sallama da fatan alkhairi a cikin shirin Mazan Jiya. Shirin da sashen labaru da al'amuran yau da kullum ke gabatar muku a kowane mako domin bibiyar tarihin muhimman magabata da suka taka rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu kawo muku kaɗan daga cikin tarihin Muhammad Sani Sami, tsohon soja, ma'aikacin gwamnati kuma ɗan sarauta. Tarihi ya nuna an haifi Sani Dauda Sami a ranar 24 ga watan Oktoba shekarar 1943 ga zuriyar Sarkin Dabai Sami Dauda Gomo na ɗaya. Sani ya halarci makarantar Central Primary da ke Zuru, wanda yanzu take a cikin jihar Kebbi, daga shekarar 1950 zuwa shekarar 1952. Sai babbar makarantar firamare ta Kwantagora da shekarar 1953 zuwa 1956. Sai sananniyar makarantar nan Provincial Secondary School da ke Bidda a shekarar 1957 zuwa 1962. Sani Sami ya shiga aikin soja a shekarar 1962, inda ya fara a makarantar horon sojoji, wato Nigeria Military Training College, a matsayin cadet. Daga nan kuma ya tafi Aldershot ta ƙasar Birtaniya a matsayin Mons Cadet. Duk da cewa Sani Sami ya so ya zama likita, kasancewar yana ɗaya daga masu ƙoƙari musamman a ajin kimiyya, wato science. Sani Sami ya bayyana cewa zuwa da Janar Yakubu Gowon ya yi a makarantarsu da ke Bidda, wadda ke jihar Neja a yanzu ne ya canza ra'ayinsa, inda a shekarar shi da abokanansa da suka hada da Ibrahim Badamasi Babangida, Abdulsalami Abubakar, Sani Bello da Gado Nasko suka zana jarabawar shiga makarantar aikin soja kuma suka sami nasara. A shekarar 1963 sarauniyar Burtaniya ta rantsar da Sani Sami da 'yan uwansa a matsayin laftanar na biyu, kuma ya ƙara watanni a can Birtaniya domin ƙara gogewa a fagen aikin soja. Bayan dawowarsa a ƙasa Najeriya, an tura Sani Sami a bataliya ta uku da ke Kawo Kaduna, inda ya shekara 3 a wurin tare da Sani Abacha a ɗaki ɗaya. A shekarar 1964 yana ɗaya daga cikin tawagar sojojin da Theophilus Danjuma ya jagoranta zuwa tsaunukan Mambila, kuma tarihi ya nuna su ne na farko da suka yi haka tare da ƙirƙirar hanyoyi a wurin. Sani Sami na daga sojojin da suka fara fita ƙasar nan domin kwantar da tarzoma a wasu ƙasashe musamman na Afirka. A shekarar 1964 sun tafi ƙasar Tanzania domin kwantar da tarzoma tare da horar da sojojin ƙasar. Bayan dawowarsu ya tafi kwas na horarwa a ɓangaren tafiye-tafiye, musamman a Armed Forces Command da ke Jaji da wata makaranta ta Postgraduate Naval College da ke Monterey, wato ƙasar Amurka. A ɓangaren mukamai kuwa ya riƙe tun a kwamanda zuwa janar. Ya fara a platoon commander, sai wani mukami da ake kira company commander, kwamandan bataliya da kwamandan brigade. Ya shugabanci brigade har 13 a ƙasar nan. Har wa yau Sani Sami ya shugabanci division ta 82 da division ta 1. Ya kuma yi gwamnan soji na jihohin Sokoto, Benue da Bauchi. A lokacin da aka yi juyin mulkin farko a ƙasar nan, wato a shekarar 1966, Sani Sami na birnin Kaduna a matsayin mai bayar da umarni a ɓangaren horaswa, wato Chief Training Officer. Kuma duk da yake makwabcin Chukwuma Nzeogwu ne, Sani Sami bai shiga cikin 'yan tawayen ba. Ya sha bayyana wa abokanansa da manema labarai cewa rashin gano yunkurin da 'yan tawayen ke yi na ɗaya daga cikin nadamar da zai ci gaba da yi har ƙarshen rayuwarsa. Sani Sami ya bayyana cewa domin a rayuwarsa Sardauna na ɗaya daga cikin mutanen da suka taimaka masa, yana nuna matuƙar ɓacin ransa kasancewar ya kasa yin yunƙurin wani abu domin fahimtar abubuwan da 'yan tawayen ke shiryawa, duk da cewa ya bayyana akwai abubuwa da dama da suka faru wayanda ya kamata a ce ya fahimci suna ƙulla wani abu. Ya bayyana cewa Chukwuma Nzeogwu ya yi amfani da sojojinsa wurin yin juyin mulki, amma ko alama bai nuna masa abin da suke ƙoƙarin shiryawa ba, domin Nzeogwu ya san ba zai taɓa ba shi haɗin kai ba. A lokacin da 'yan tawayen ƙasar Chadi suka kutso Najeriya ta gefen Maiduguri, Sani Sami yana Brigade Commander a Maiduguri, kuma shi ya jagoranci tura ƙeyar 'yan ƙasar Chadi komawa yankinsu, duk da cewa sun riga sun mamaye tsibiruruka 14 a yankin tekun Chadi. Sani Sami, wanda ya samu haɗin gwiwar Manjo Muhammadu Buhari wurin fatattakar su, na alfahari da wannan ƙoƙari da ya yi, domin a cewarsa da tuni Sojojin sun mamaye mafi yawanci daga jihar Borno a yanzu. Sani Sami ya kasance yana alfahari da wannan ƙoƙarin na rundunarsa, domin kuwa sun ƙwato jirage masu saukar ungulu, jiragen kago makare da bindigogi da harsasai. Sani Sami ya taka muhimmiyar rawa wajen daƙile juyin mulkin da Bukar Suka Dimka ya shirya a lokacin yana kwamandan soji a Dodan Barracks, wato fadar shugaban ƙasa ta wancan lokaci. Bayan fahimtar safa da marwa da wasu tsirarrun sojoji ke yi zuwa gidan Dimka, Sani Sami shine ya fara zuwa wurin shugaban rundunar soji, wato Chief of Army Staff, inda ya kai rahoton yana zargin su Dimka na ƙoƙarin yin juyin mulki. Sani Sami ya bayyana cewa tun a lokacin da aka yi juyin mulkin Sardauna ya samu wani ƙarin ilimi na cewa idan ya ga sojoji na ta safa da marwa akai-akai gidan wani shugaba nasu, to ya tabbatar da suna ƙoƙarin haɗa wani abu ne. Sani Sami ya gana da shugaban rundunar har kusan sau huɗu, kuma ya rubuta takarda har sau biyu domin a yi wani ƙoƙari na daƙile 'yan juyin mulkin. Bayan ya fahimci Janar Murtala Muhammad bai yarda da cewa za a iya masa juyin mulki ba, Sani Sami ya umarci a kama sojoji shida, ciki har da mai biwa Dimka, wato Manjo Rabe. Sani Sami ya fuskanci ƙalubale daga ɓangarori daban-daban, musamman bayan kama su Manjo Rabe, domin kuwa har kashe shi sojojin suka so su yi, amma ba su ci nasara ba. A wani ɓangare kuwa an soma hurawa Janar Murtala Muhammad wuta, kasancewar ana tunanin shi yake marawa Sani Sami baya. An nemi ya kawo shaidar juyin mulkin da suka so su yi, sai dai ba shi da abin da zai ci da ya wuce zargi. Ɗaya daga cikin abubuwan da ba zai taɓa mantawa da su ba a cewarsa shine ranar da gwamnatin soja ta Ibrahim Babangida ta ba da damar kashe Janar Mamman Batsa. Sani Sami na ɗaya daga cikin manyan sojojin da suka yi bincike akan juyin mulkin kuma suka kama Mamman Batsa da laifin wannan yunkuri na yi wa abokinsa Ibrahim Badamasi Babangida juyin mulki a shekarar 1985. Duk da hakan, Sani Sami ya ce ya yi iya ƙoƙarinsa na ganin cewa an samar ma Mamman Batsa mafita, sai dai dokar soja ta riga ta bayyana cewa waɗanda aka kama da yunƙurin juyin mulki to mutuwa ce makomarsu. A lokacin yaƙin basasa, wato yaƙin Biyafara, sojoji 'yan tawaye sun harbi Sani Sami kusan sau huɗu a lokuta daban-daban, amma bai sanya shi guduwa daga filin daga ba, kasancewar namijin ƙoƙarin da tawagar da yake jagoranta ta yi a lokacin yaƙin aka sanya mata suna The Devils, wato shaidanu. Bataliyarsa ta 27 ta yi yaƙi ba kakkautawa. Kana masana tarihi sun bayyana cewa sau da dama ana ɗaukar tawagarsa domin su koyawa abokanan aikin sojoji dabarun yaƙi a lokacin da ake yaƙin na Biyafara. Bayan ajiye aikinsa na soja, Sani Sami ya zama Sardaunan Zuru a shekarar ta 1983, kafin nan daga bisani a naɗa shi Sarkin Zuru a shekarar 1995. Sani Sami zuwa yanzu shine sarkin masarautar Zuru, kuma yana ɗaya daga cikin sarakuna biyar na jihar Kebbi. To jama'a, a nan muka kawo muku ƙarshen shirin na mazan jiya na wannan mako, a inda muka gabatar muku da kaɗan daga cikin tarihin Muhammad Sani Dauda Sami, tsohon soja, ɗan sarauta, wanda a yanzu shine Sarkin Zuru. Sai ku kasance da mu a wani makon domin jin mu ɗauke da wani tarihi na ɗaya daga cikin mashahuran mutanen ƙasar nan. Ne Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri.